Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai albarka. Cikakken binciken da aka gabatar a kan matashiya Hafsa Suraj, wadda ta kasance ta yi wa wani matashi mai suna Nafi'u Kabir kisan gilla ta hanyar daddaba masa wuƙa. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyo domin jin cikakken rahoton. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai farin jini, wato Hantsi Top TV, wadda Hausawa kan ce leƙa gidan kowa. Idan wannan shine farkon shigowar ka wannan tasha ta mai albarka, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai tarin albarka. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan bidiyo domin jin sabon labarin da muka zo muku da shi a halin yanzu. Turƙashi babban magana. A yanzu ne muka samu rahoton wani bincike da aka gudanar a kan matar auren nan Hafsa Suraj, wadda ta yi wa matashi Nafi'u Kabir kisan gilla ta hanyar daddaba masa wuƙa. Binciken ya gano cewar gidan da wannan mata ke ciki, darajar gidan ta kai kimanin naira miliyan 300, kana kuma motar da take hawa ta kai sama da miliyan 30. Wannan na zuwa ne bayan wani dogon bincike da gidan rediyon Freedom Radio na jihar Kano ya gudanar akan wannan matashiya, wato Hafsa Suraj. Kazalika kuma an bayyana cewar mijin wannan Hafsa Suraj wadda ta kashe wannan matashi ya kasance yaro ne a wani shago da ke kasuwar Kantin Kwari, wanda kuma albashinsa gaba ɗaya bai wuce 40,000 zuwa 50,000 ba. Ganin haka ne ya jawo ruɗani, sakamakon mutumin da samunsa a wata bai wuce 40,000 zuwa 50 ba, ya aka yi aka samu gidan sama da miliyan 300, kana kuma take hawa motar sama da miliyan 30? Wannan na zuwa muku ne daga tashar ku mai farin jini, wato Hantsi Top TV. Ku ci gaba da bibiyan mu domin samun zafafan rahotanni waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Idan wannan shine farkon shigowarka, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora zafafan labaranmu waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Ku ci gaba da bibiyan mu domin jin dukkanin wani abu da ke zagaye da ku, birni da ƙauya, kau da ma na ƙasashen waje. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai tarin albarka. Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka.